ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, na yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 24 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, ya zama 25 kenan ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake zaunar da mu a cikin wannan masallaci Imam Maliki Santa a cikin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Muna fata Allah Madaukakin sarki ya yi mana jagora, Allah ya taimake mu da faɗin abin da zai amfane mu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Jiya mun fara aya ta 59, lokaci ya yi muna abin da ya yi ba mu kai ba muka tsaya. Sura ka za mu tashi aya ta 59 a cikin Suratun Nisa, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da'a ga Allah da da'a ga Annabi Muhammad wajibi ne ga kowane musulmi ya zamanto in Allah ya sa doka ya ce baya so, to ko bai maka daɗi ba ka yi haƙuri ka bi dokan Allah. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi, ko ba daɗi ka yi haƙuri ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama biyayya. Sai Allah ya ce wa ulul amri minkum, sa'annan kuwa shugabanninku waɗanda suke jagorantar ku a cikin al'amarin rayuwa da addini, Allah ya ce ku yi musu biyayya. Farkon magana adi'ullaha, na biyu wa adi'ur wa adi'u ulul amri minkum. Al-ramma sai aka ce aka cire wa adi'u wurin adi'ullaha yana nan adi'ullah, wurin adi'ur rasul yana nan adi'ur rasula, amma wurin biyayya ga shugabanni sai aka cire adi'u, sai aka ce wa ulul amri minkum, saboda da'a ga shugabanni tana biyowa bayan yi wa Allah da manzon Allah da'a ne. Idan shugaba ya bi Allah sai mutane su bi shi, in shugaba ya bar Allah to la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu da'a ga kowane mutum cikin sabon Allah. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tura wani sahabi, jiya na ba da labarinsa, ya tura shi zuwa yaƙi tare da wasu sahabbai. Sun kama hanya, bayan Annabi ya yi musu umarni su yi masa biyayya, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi musu adalci, ya yi musu wasiya da jin tsoron Allah. Sun kama hanya sun tafi, bayan an yi tafiya mai nisa sai ya tsaya da shi da sahabban na Annabi Muhammad, ya ce ina da tambaya gare ku, shin kuna da labari manzon Allah ya ce ku yi min biyayya? Suka ce kwaran gaske, Annabi ya ce mai maka biyayya. Ya ce kuna da labarin wannan magana? Suka ce ƙwarai muna da labari. Ya ce to tunda Annabi ya ce ku yi min biyayya, aiki zan sa ku, kowa ya je ya samu itace. Aka je aka samu itace, aka tara itace masu ɗimbin yawa. Ya ce a kunna musu wuta, aka kunna wuta, itace suka kama da girgi. Ya sake tara sahabban, ya ce kada ku manta Annabi ya ce ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Suka ce ƙwarai haka manzon Allah ya ce. Ya ce to kowanku gaba ɗaya ya haɗa cikin wutan nan gaba ɗaya. Sai wuri ya tsaya, wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga. Sai guda ya ce kai shugaba, saurara ka jiya, wutan nan ita ta mun kawa gudu mun ka musulunta, ita ta mun ka ji tsoron a kada mu ita ran tashin kiyama mun ka musulunta, yaya muna kallon ta kirikiri ko mu haɗa ciki? Ni kan wallahi ban yi maka da'a ga wannan, ba zan haɗa ba. Sauran suka ce gaskiya mu ma ba zan mu bi ba. Gaba ɗaya aka juyo aka dawo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana zuwa wurin Annabi Muhammad sai Annabi ya ce me ya dawo da ku, me ya faru? Suka karanta wa manzon Allah. Sai Annabi ya ce wallahi inda kun yi mai da'a kun shiga wutan nan ba za ku fita ciki ba har abada. To kaga ba a wa shugaba biyayya game da abin da ya zama sabon Allah ne. In ya zama shugaba ya yi kira ga a saba wa Allah, to kar a yi mai biyayya. Amma in ya bi Allah sai a bi shi. Bin Allah shi ka sa a bi ka, ƙin Allah shi ka sa a ƙi ka. A Dr. Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya masa gafara, a littafin sa Wuqayatul Insan min aljinni wa Shaitan ya kawo labarin al-Imam Ahmad bin Hanbali. Yace wata mata shedanin aljanu suka buge. Wani bawan Allah aka kira shi ya zo ya mata karatu, ya zo ya yi ta zabga karatu, ya yi ta zabga karatu, ya yi ta karatu, matan nan shiru. Uban yarinyar sai ya tashi ya je ya samu al'imamu Ahmad bin Hanbali, ya ce akara makallahu, diyata ce aljanu suka buge, mun yi ƙoƙari har mun gaji, malam wani ma ya yi har ya gaji, amma har yanzu Allah bai kawo sauƙi ba. Imamu Ahmad ya ce ina da matsaloli da yawa da suka takura ni, ba zan samu binka ba a yanzu, amma ga takalma na, in ka je ka nuna ma huskan matan, aljanin zai ga takalmin. A tambaye shi takalman waye, in ya ansa cewa nawa ne, a ce mai takalman ga yana gama ka da Allah, ka ji tsoron Allah ka rabu da ɗiyar mutane. Ya zo da takalma, yana zuwa ya kara ga huskar matan, Ta buɗe ido, aljanin da ke jikin wannan yariyar, ka san takalman nan ko nawa ne? Ya ce na Imamu Ahmad bin Hanbali ne. Ka san ko takalma? Ya ce na sani mana, na Imamu Ahmad bin Hanbali ne. Ya ce to mai takalman ga ya ce a faɗa maka, kawa Allah, kawa girman Allah, ka hankura ka rabu da yarinyar ga. Sai ya ce Imamu Ahmad bin Hanbali ya bi Allah, dole a bi shi, don haka na hankura. Wala ka yi bar yarinyar nan ta shekara 1 shiru, shekara 2 shiru, shekara 3 shiru, shekara 4 lafiya lau, shekara 5, cikin shekara ta 6 Allah ya karɓi rayuwar Imamu Ahmad bin Hanbali. Yana rasuwa da sati guda aljani ya dawo ya buge yarinyar. Malamin can ya dawo na da, yayi karatu, yayi karatu, ya ce kai malam tsaya ka jiya, ba ka jin tsoron Allah, don haka ba za a yi maka biyayya ba. Masu jin tsoron Allah sun tafi, don haka su aka wa biyayya, kai ba za a yi maka biyayya ba. A ƙarshe dai aljani ya zama sanadin matar. Saboda haka wato ana wa shugaba, ku duba aljani ne ba, amma ya yi mai da'a saboda yawa Allah da'a. Ba ma mutum ba, ba ma ɗan adam irin shi ba. Saboda haka ana wa shugaba, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula. Kawa Allah da'a, kawa manzon Allah biyayya. Sannan ne kai shugaba in kayi haka, waɗanda suke bayan ka za su yi maka biyayya. Yasa Allah ya ce wa ulul amri minkum, kuma kuwa shugabannin ku biyayya. Yana yiwa shugaba bai bi Allah ba, amma manzon Allah ya ce a mai biyayya, a yi mai biyayya game da abin da ba saba wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nan gaba za a yi shugabanni, za a yi sarakuna, za su bar Allah, za su bar Annabi Muhammad, za su yi abin da suke so, za su danne bayan Allah haƙƙinsu. Sahabi yana tambayar manzon Allah, sai annabi ya ce ka yi masa biyayya, ka anshi abin da a haƙƙinka, wanda an ba ki baka ka bar shi da Allah har ku ga maran tashin kiyama. Amma kar ku bari kanku ya rabu sakamakon wani ɗan dalili. Ya ayyuhal ladhina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, ko fa in tanaza'tum, haka ne, in kuka yi jayayya fi shay'in ga wani abu, Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul. Idan ka ja na ja, na ce abu kaza ba daidai ba ne, kai kuma ka ce a'a ha wallahi shine daidai, to ba ta da jijiyar wuya, ba ta da hankali, ba rigima, ba faɗa wa juna bakar magana, ba zage-zage. Ina Alkur'ani yake? A ɗauko shi. Menene aya ta ce? Kuma bisa bayanin magabata, ba bayanin ka konawa ba, waɗanda suka riga mu, sahabban Annabi Muhammad, me suka fassara wannan aya? Tabi'ai, in babu bayanin sahabbai, me suka fassara wannan aya? Tabi'i tabi'ina, me suka fassara wannan aya? Su ne tsarar da suka fi kowane tsara daraja da albarka, in ji Annabi Muhammad. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Mafi alkhairin mutane da Allah ya baiwa daraja ta sama ta kololuwa duka su ne waɗanda ke tare da manzon Allah Annabi Muhammad, su ne sahabbansa. Sai manzon Allah ce sa'an nan in sahabbai sun ƙare, masu bin sahabbai suke da mataki na ƙarshe na sama, ba wanda ya cin musu. Sahabbai a gabansu, su ko su suke bin sahabbai. In sahabbai annabi sun wuce, tabi'ai sun biyo, to tabi'i tabi'i na suke da daraja ta ƙoli. Da sun gama sai manzon Allah ya shiru, bai sake cewa komai ba. To me ab bayanin su game da wannan aya? In ba aya ba ne, babu aya cikin wannan matsala, to me manzon Allah ya ce game da wannan matsala? A ɗauko hadisan manzon Allah, tunda manzon Allah baya da rai, sanda annabi na nan, in matsala ta zo wajen shi ake zuwa. Ya Rasulullahi, ga matsala, ga matsala. Wani bawan Allah ya zo yana ba da sallah, in ya kai ƙarshen Fatiha da sura sai ya aza qul huwallahu, in ya kai ƙarshen Fatiha da sura sai ya ɗora qul huwallahu. Ranan nan ana gama sallah, wani sai ya ci kwala ta ya riƙe mai wuya, ya ko riƙe shi gam, ya ja shi har gaban manzon Allah. Ana zuwa sai annabi ya ce sake mai wuyan shi, me yake faruwa ne? Bayan ya suke sai ce ya Rasulullahi, duk sanda ya karanto mana Fatiha da sura sai ya ƙara kul huwallahu. A tambaye shi dan me yake mana wannan, ba mu ji kana yin haka nan ba. Sai annabi ya ce kai me yasa kake karawa da kul huwallahu? Ya ce saboda akwai siffofin Allah ciki, abin na burge ni, ina jin daɗi, ina faɗin siffofin Allah, shi yasa nake maimaita ta. Ya ce Allah da ka karanta ta saboda shi yana son ka. Kaga yanzu ba a hana shi ba. To wannan Kenan in rikici ya zo, gaban annabi ake zuwa. Duk matsalar da ta zo, manzon Allah yake tambaya. Fa in tanaza'atun fi shay'in, kuma da ayar ta zo magana ta tace fa in tanaza'atun fi shay'in, fi harafin jarra ne, shay'in ismul majruri ne, kuma shi shay'in a wurin malaman nahawu shine asgaru nakira, shine nakira na ƙasa duka. Ko menene, ko hancin takalma ya haɗa ka, ka faɗa ni faɗa, inda cikin addini ne, to ka kawo dalili ne ma in kawo nawa. Da duba dalilan, a duba dalilan, a duba naka, a duba nawa, wa ya kawo hujja, wa yake da dalili. Idan abu ne wanda yake da khilafa, sahabbai sun yi khilafa, sun yi saɓani gare shi, saboda saɓani tahowa yake yi. Fahimtar ka da kake fahimtar wannan hadisi daban, ni ma yadda nake fahimtar wannan hadisi daban. Ala sabilil misal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gama yaƙi, wani yaƙi, an dawo gida, annabi ya tura sahabbai ya ce kada ku bari, kada ku yi sallar la'asar sai kuna Banu Quraiza, kada ku yi sallar la'asar sai kuna ina? Sai kuna Banu Quraiza. Sahabbai suka kama hanya, ana ta sauri, ana ta sauri, la'asar ta yi musu a hanya ba su kai ba. Sai saura suka ce to jama'a, la'asar fa ta yi, ya za a yi? Sai saura suka ce a manzon Allah ce kar mu yi sallah sai muna Banu Quraiza. Saura suka ce ba haka ne ba abin da annabi ka nuhi ba, abin da annabi ka nuhi mu yi sauri kafin la'asar muna ina? Muna Banu Quraiza. Don haka lokacin sallah ya same mu a hanya, mu yi sallah mu kawai. Saura suka ce a'a, sallar ce ka cokam annabi ya ce kada mu yi sai mun kai Banu Quraiza. Yanzu arabu biyu ko ba arabu biyu ba? Waɗanda ke ganin sallah ce aka ce kada a yi sai an kai Banu Quraiza, suka ce su ba za su yi sallar la'asar sai sun isa wurin. Waɗanda ke ganin sauri aka ce su yi kafin lokacin la'asar sun kai wurin, amma yanzu la'asar ta riske su a hanya, suka ce su kan sallar su za su yi. Bayan an je Banu Quraizan an dawo an iske manzon Allah, da aka ba shi labari, annabi ya ce waɗanda suka yi sallah sun dace da sunna, waɗanda kuma suka isa can su ma sun yi daidai, bai kushe ma kowa ba, sallallahu alaihi wa sallama. To kaga saɓani ne, kuma an riga an rubuta. Inda manzon Allah ba shi da rai a lokacin, ya za a fasara wannan? Sai in ja daga in ce ana nufin sai sun isa, wancan ma ya ja daga ya ce ana nufin sauri ake so su yi kafin la'asar sun isa wurin. Kuma kowa na da dalilin shi, saboda fahimta ce. Dole kun ga mun rabu biyu a nan. Amma menene illa? Shi musulunci baya son rabuwa, baya son rabuwar kai, son ya kai a tafi gaba ɗaya, a tafi guda. Ka yadda, ni ma in yadda. Shi yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ko in kuka yi jayayya cikin ko menene, to ku mai da shi ga littafin Allah, ku mai da shi cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma fa akwai sharadi. Sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai in kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar tashin alkiyama. Dalika khairun wa ahsanu tawila, wannan shine mafi alkhairi ko mafi kyawun, shine mafi kyawun bayani. Don haka komawa ga littafin Allah da komawa ga sunnar Annabi Muhammad shine zai haɗa kan mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cimma mutanen Madina, Ausu da Khazraj, suna gaba shekara 40 tsakaninsu ba magana, dangi na kashe dangi, fada kullum bai karewa. Abinda manzon Allah ya ta ƙoƙari shine ya ga littafin Allah ya haɗa kansu. In Qur'ani ya haɗa kansu, sunnar Annabi Muhammad ta haɗa kansu, rikici karewa zai. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Da Allah ya taimaki manzon Allah ya ta wa'azi, ya yi ta jan hankali, suka gane. Wallahi sai da Allah ya goranta musu. Allah ya ce wa ma allafta baina qulubihim ko walakin Allah
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da kana da kuɗi fan cika teku nawa kenan? Ba fan bakwai da goma ba, fan cika teku nawa kenan? Da kana da irin wannan kuɗin ka kashe ma mutanen nan don ka haɗa kansu, in ji Allah ya ce wallahi ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum. Allah ne da ka kira su zuwa ga Allah, kowanne yayi imani da Allah. Imanin nan ne yasa na yadda ka yadda littafi ɗaya da ni da kai tahiyyar mu ɗaya da ni da ba jayayya.
Walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Don Allah mabuwayi ne mai hikima. Saboda haka kullum abin da musulunci ke buƙata shine haɗa kai. Wani daga cikin mutane idan ya faɗi magana, shi abin da yake gani ita kaɗai ce, kuma lallai abin da ya faɗa shi kaɗai ne daidai. Ba ka zama daidai sai in daidai ɗinka daga Allah ya fito ko kuma daga manzon Allah. Nan kaɗai ne kake daidai. In ma daidai ɗinka daga Allah ne, daga manzon Allah ne, jama'a suka saba maka, kakka rabu da jama'a, dawo cikinsu, yi ƙoƙarin su gane. Sahabin manzon Allah Usman bin Affan, Allah ya ƙara mishi yadda, lokacin da aka taho Makka shine Amirul Mu'minin. An yi aikin haji, yayi sallan azahar raka'a biyu, ba biyu ake yi ba, yayi la'asar raka'a biyu. A ina? Yayi biyu a Arfa. La'asar ta zo aka yi biyu, ko hadawa ma aka yi, hadawa ake yi. Yayi biyu, aka gangaro Muzdalifa, aka yi magariba, aka yi isha'i nan raka'a nawa? Raka'a biyu. Waɗanda suke baƙin musulunta sai suka ɗauka addinin musulunci sallolinsa gaba ɗaya raka'a biyu ne. Sayyidina Usman an gama aikin hajji ya koma, shekara mai zuwa ya dawo. Da ya dawo sai ya ba da sanarwa cewa za a yi sallan azahar, za a yi kuma la'asar, amma raka'a huɗu cikawa za a yi. Sai kan sahabbai ya ɗaure. Wani ya zo ya same shi ya ce, sarkin musulmi, ya ce na manzon Allah ya fi ka halacci a Makka, ya fi ka halacci, ya fi ka komai, amma raka'a biyu yayi, me yasa za ka yi huɗu? Ya ce huɗu zan yi. Sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, an tada sallah sai ya shiga sahu, baya an korafa mai kuma ya ji, kuma ya yi maganganu, kuma shi ma ya ji ya samu sarkin musulmi ya gaya mashi, sai ya bi sallar. Ana gamawa yan a tsage kowa ya ɗauki nashi, suka biyo shi, suka ce akara makallahu, ka ce raka'a biyu manzon Allah ya yi, ya aka yi kabbi sarkin musulmi ya yi raka'a huɗu? Ya ce wallahi na fi so Allah ya karɓi raka'a biyu cikin sallan nan ta zama min sallar farilla, raka'a biyu cikin sallan nan ta zama nafila. Na fi son haka a wajen Allah, amma in na yi sallah daban jama'a za su bi ni kuma za su zuga ni, kanmu zai rabu. Rabuwar kan nan ya fi zama haɗari bisa ga in yi sallan nan bisa ga kuskure, in ma kuskure Usmanu ya yi. Aka zo aka samu Usmanu, me yasa ka yi sallah raka'a huɗu? Ya ce tunda kun yi bayani zan yi maku. Bara na yi sallah raka'a biyu, jama'a da yawa suka koma suna sallah raka'a biyu, yanzu na yi huɗu ne don in samu daman jawo hankalin mutane, in nuna musu ba biyu ake yi ba, nan ne ake yin biyu saboda lalura. Kun ga wannan menene? Ba hikima ba ne? Hikima ce, amma in baka fahimci hikimar ba sai ka ɗauka wani abu ne daban. Amma lokacin da aka bi Abdullahi dan Mas'ud, son aka yi a zuga shi. Abu Kuraibin, labarinsa ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. An ga wata a Madina, watan azumi. Ranar da aka ga wata, an ga wata ranar Asabar. Ranar an ga wata ranar Asabar, su kuma ƙasar Kufa an ga wata ran Laraba. No, ran Asabar, an ga wata ranar Juma'a a Kufa, su ko nan Madina sun ga wata ranar mai ran Asabar. Kun ga an samu saɓani. Waɗancan sun ga watan su daban, waɗanda sun ga nasu wata daban. Haka ɗai wanda ya tafi ƙasar Sham sai ya taho da labarin su fa sun ga wata ranar Juma'a. Sai nan suka ce su koran Asabar suka ga wata. Aka ce to ka aje naka mana, ka ɗauki na jama'a. Ya ce a'a, namu daban naku daban, kowa ya aiki da ganin shi, babu rigima ba saɓani. Wannan shine abin da manzon Allah ya karantar. Irin wannan ya faru. Sallar Idi ta kama ranar Juma'a, akwai matsala tsakanin mutanen Kufa da mutanen Madina. Ga Idi ta kama ranar Juma'a, limamin masallacin Juma'a sai ya zo ya ba da sallar Idi da safe. Bayan ya ba da sallar Idi da safe na Kufa, sai ya ba da sanarwa cewa wanda ka iya hitowa sallar Juma'a ya fito, wanda bai iyawa an ɗauke mashi. Wanda magana ta ɗaure sauran jama'a da kai. Daga can Kufa wani yadda ko gari sai Madina, yana zuwa ya samu Abdullahi dan Abbas, Ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce na ka ji abin da ya faru a Kufa? Ya ce me ya faru? Ya ce liman ya ba da sallah ranar Juma'a, aka yi sallah, ya ba da sallar Idi, kuma sai ya ce wai wanda ya ga dama ya fito a yi Juma'a da shi, wanda bai ga dama ba ba a dora mai dole ba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ya dace da sunnar Annabi Muhammad. Kun ga gulma ya kawo, tahiya ce mai dogon mai nisa, amma ya kawo gulma. Jama'a, gaskiya guda ɗaya ce. Wanda baya son gaskiya baya son ta kawai. Wanda baya son gaskiya baya son gaskiyar kawai, amma gaskiya guda ɗaya ce. Rigima in ta taso, duk rigimar da ta taso, wallahi in dai ta shafi addini, in dai ana so a walwale ta, wallahi ba ta bata lokaci, wallahi ba ta bata wa kowa lokaci. Duk ayar da zaka kawo, akwai sahabin da ya bayani akan ayar, akwai tabi'in da ya bayani akan ayar. In babu bayani na Annabi Muhammad, akwai waɗanda suka yi bayanai, gamsassun bayanai game da ayar. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka dole ne jama'a musulmi mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu yi tafiya guda ɗaya, tahiyar nan guda ɗaya ko a bisa muryar littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Wannan shi kaɗai ne zai haɗa kan musulmi, kuma shi ka sa a yi tafiya guda. Ƙur'ani ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da yagiya Allah gaba ɗaya, kada ku rabu, kar ku rarrabu. Ku riƙe littafin Allah, ku riƙe sunnar Annabi Muhammad, kada ku rarrabu. Babban abin mamaki, idan ahli sunna ya ce ku yi riko da yagiyan Allah kada ku rabu, in ɗan ɗariƙa na gehe sai ya ce ba ku kun ka raba kan mutane ba? Idan ɗan izala na gefe, ɗan ɗariƙa na wa'azi ya ce kada ku riƙe giyan Allah kada ku rabu, sai ɗan izala ya ce ba ku kuka raba kan mutane ba? To yanzu laihin waye? Ɗan shi'a shi ma yana can gehe ya ce ku kuka raba kan mutane. Ɗan hallutiya yana can gehe ya ce ku kuka raba kan mutane. Ɗan nakashibandiya yana can gefe ya ce ku kuka raba kan mutane. To yanzu rabuwar kan gawa ya kawo shi? Manzon Allah cikin hadisi dama ya faɗa, ya ce Yahudawa, Yahudu da Nasara sun kasu kashi 70 da nawa? Kashi 73, in ji kashi 72. Ya ce al'umma ta za ta kasu kashi 73. Ya ce kashi 72 duk 'yan wuta ne, kashi guda zai je aljanna. Allah ka sa mu cikin kashi mai zuwa aljanna. Al'ummar manzon Allah za ta kasu kashi 73. Kuma waɗansu in sun tashi magana sai su ce Annabi ya ce addini zai kasu kashi 73. Manzon Allah bai ce addini ba, addini guda ɗaya ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah shine addinin Musulunci. Amma al'umma na iya rabuwa, kowa na iya ɗiban tashi zuga. Shi yasa mu da muke da'awar sunna, kullum abin da muke gani wanda ba kan sunna yake ba, to ya taimaka wurin rabuwar kai. Domin duk wata ƙungiya, duk wata jama'a da ka sani, to in ka bincike tahiyarsu za ka ga suna bin sunan da suke bi, sunan jagoransu da shi ake kiransu. Bari mana misali da 'yan shi'a koda guda biyar. A cikin shi'a akwai asuba'iyya, shi'a asuba'iyya. Ku tambayi 'yan shi'a sun santa. Me yasa ake ce musu suba'iyya? Ana nufin ashabu Abdullahi bin Saba, mabiya Abdullahi dan Saba. Kun ga yanzu suba'iyya sunan wane ne wannan? Sunan shugabansu, mabiya Abdullahi bin Saba. A cikin shi'a akwai alkamiliya. Menene ma'anar wannan? Mabiya ashab Abu Kamil, wato Abu Kamil, Mabiya wani mutum da ake kira Abu Kamil, wanda wannan Kamiliya a cikin ƙungiyar Shi'a su ne suka ce dukkanin sahabban manzon Allah kafirai ne, sun kafirta. Su suke da wannan ra'ayi, dukkanin sahabban Annabi Muhammad manya-manya na ƙololuwa duka su ne Abubakar da Umar. Kamiliya kenan, sunan shugabansu Abu Kamil. Kun ga sunan shugaban ne shine suke biyarin da shi aiko. Na uku, al'albaniya, al'alba'iyya kai, waye shugabansu? Sunan shugabansu Alba bin Zira'id Dausi, Alba bin Zira'id Dausi. Kun ga alba'iyya, mabiya Alba'a, sunan shugaban shine sunan addininsu. Ba san ko an gane ba. To haka nan akwai Magribiya, ato Mugiriya, mabiyansu mabiyan wani mutum da ake kira Mughira bin Sa'ad, su kuma sunan shugabansu kenan. To in ka bibi shi a wajen kaso 67 ko da shida, dukkaninsu za ka ji kowanne sunan wani mutum da suke biyarin. In ka dawo ɗariƙa, ɗariƙun sufaye, su ma wannan shine tahiyar da suke yi. Kowanne yana da shugaba wanda shugaban nan da suna ne suke tafiya. In muka ɗauki tun daga farko, akwai ɗariƙar da ake ce ma Al'umuriya. Al'umuriya, sunan shugabanta shine Abdulgani Al'umuri. Kun ga Al'umuriya suna biyayya gawa Al'umuri. Akwai ɗariƙa a abin na Haliliya, sunan shugabanta shine Ibrahim Abu Khalil. Akwai ɗariƙar Tijjaniya, sunan shugabanta Ahmad abin na Ahmad Tijjani, shi yasa ake kiranta Tijjaniya, mabiya Tijjani. To ba na so in tsawaita da yawa ba. Duk wata ƙungiya da ka sani a duniya, to tana biyarin sunan wanda take yake jagorantanta, banda ƙungiyar Ahlus Sunna. In ka je Nijar, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna, za ka ji sunanta Alkitabu wa Sunna, wato mabiya littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Su ba su da wani shugaba da za su yi mai biyayyar da za su yi mai biyayya akan abin da yake kai, sai abin da ya sa su. Amma dukkanin ƙungiyoyin nan da ni gaya maku, in duka misali mu ɗauki Tijjaniya, ita muke da ita a Najeriya, ƙasashen duniya wajen ƙasa 27 suke amfani da Tijjaniya. Idan muka ɗauki Tijjaniya ɗin nan, akwai littattafai na addini da muke karantawa. Ku tambayi sarkin malamai, ku tambayi liman, duk wanda ya je makaranta, littafin farko da zai fara karatu shine me? Ƙawa'idi. Na biyu fa? Ahadari. Akwai ɗariƙa a ciki? Ishmawi, ba shi an na uku ba, akwai ɗariƙa a ciki? Izziya, mai Izziya ɗan ɗariƙa ne, amma bai rubuta ɗariƙa shi a ciki ba. Za ka ji ya ce babin sallah, babin alwala, babin wankan janaba, babin aure, addini ya koya maka. In kana son ɗariƙa, ka koyi ɗariƙa, to sai ka sai littattafan ɗariƙa, nasu littattafai daban waɗanda ba sa cikin koyarwa da ake yi a kowace makaranta. Duk wanda ya je makaranta, littattafan da zai koya kenan: Ƙawa'idi, Ahadari, Ishmawi, Izziya, na'am, Ibn Rushidin, Ibn Ashir, Risala, Askari, Sirajus Saliki, Ashalul Madariki. Sannan ya tsallaka ya je mai abin nan, me ake ce mashi, a karabu, ya je Lawali da Sani, ya je Mudawwana. Dukkaninsu suna koyar da kai yadda zaka bauta wa Allah ne. Babu ɗariƙa kowa a ciki. Kuma waɗannan su ne littafai na Ahlus Sunna wal Jama'a. Su duk inda ka samu 'yan Izala ko in ce Ahlus Sunna, waɗannan su ne littafansu, ba su da wani littafi gefe. Don haka shi yasa ba su da sunan wani shugaba da suke biyarin da shi, wanda wannan shugaba ya zama shi zai jagorance su da ainihin addininsu. Amma ana shugabanci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mutum biyu su zauna a wuri ko tahiya ta haɗa su ba su daɗa shugaba mutum guda ba. Don haka yasa manzon Allah yana da rai, yana Madina, amma Al'ansar, mutanen Madina, suna da shugaba da manzon Allah ya naɗa masu. Me ya sunan shi? Sa'ad ko? Shi ne shugaban Al'ansar. Yana yiwa ka ce, a to ina manzon Allah? Sai a ce shi ya naɗa shugaban. Ya taba in ya taso zai shigo cikin jama'a, sai manzon Allah ya ce ma Al'ansar, ku tashi ku tari shugabanku. Wannan ya gwada shugaba ne ko ba shugaba ba? Kenan ana shugabanci ga jama'a. Don haka shi yasa duk inda Ahlus Sunna suke, Ƙungiyar Kitabu wa Sunna, ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna. Kowace ƙungiya da kaji inda ta Ahlus Sunna ce, zaka ji tana manna kanta ne ga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ba za a sa mata wani suna ba. Amma me ya shugaban ƙungiyar ku? Sheikh Abdullahi Balalau. Me yasa ba za a kira ku da sunan shi ba? Balalawiya. Haka ne sunan? Gwambawiya. Yayi? Isa Talawiya. Yayi? Abubakar Girawiya. Yakubu Musawi. Kun ga ai ba za a raba ku ga wannan sunayen ba, saboda cikin su duk wanda ya kauce matsari ya kice za ya ce Qur'ani da sunna aka kafa ƙungiyar gadan abi da aka jaye ka ba mutane wuri. Bai zo da komai ba, shugaba ne. Duk wanda ya kasassaba da ya bantalota, wallahi jaye shi za ya ce jaye, za ka ba mutane wuri. Da aka yasa ƙungiyar ƙungiya ce ta addini. Shi kafa ƙungiya duk duniyar karatu ta yadda ya halatta, kungiyanci ne ba yadda da shi ba. Kungiyanci ne ba a yadda da shi ba. Ka ce kai dai an musulmi, kai dai a daidai, wannan ba daidai ba ne. Amma ana cin kashi wa musulunci, ya kamata mu kafa ƙungiya wadda za mu yi biyarin ɗinta don ta kare wannan musulunci ɗin. Wannan ƙungiya dama manufarta kenan. Aka yi mata murhu uku: ɓangaren shugabanci, shugaba, ɓangaren 'yan agaji, ɓangaren malamai masu karantarwa, masu wa'azi da karantarwa. In ana so a yi wa'azi a gari, za a wa shugabanni magana ne, shugabanni suwa masu gari magana. Ana so a yi wa'azi waje kaza, a ja hankalin mutane, a nuna musu littafin Allah da sunna. Wannan aikin shugabanni ne. An shirya da shugabanni, an gama tattaunawa ta miƙe, eh, ina 'yan agaji, ku je ku haɗa kayan wa'azi. Kun ga kowa da aiki shi ko? An haɗa kayan wa'azi, to ina malamai kuko, ku je ku yi wa'azi. Ba san ko an gane ba. Kaga kowa da gidansa. To in an zo wa'azin, da malaman da 'yan agajin da shugabannin, kowa za a kawo aya ta bi kan kowa ta wuce. In ta yi daidai da shugaba, za ta bi kan shugaba, har da ka faɗa ta darza ta. In dan agaji ya tsallaka doka, shi ma a ja aya a rauka mai a nan hilin wa'azin. Ya zo ya gama haɗa kaya, a ja aya a ɗora mai kuma ta wuce da shi. Wannan shine sunna ɗin ya jama'a. Saboda haka Qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi jayayya cikin ko menene, ko menene, to kuma da shi zuwa ga littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Irbad dan Sariya, Allah ya kara mishi yadda, ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yayi mana wa'azi. Wata rana manzon Allah ya mana wa'azi, wa'azi mai shiga zuciya, wa'azin da ya sa muka zubar da hawaye, hankalinmu ya tashi. Kai, har wani daga cikinmu yake cewa ya Rasulallah, in ajalinka ya matso ne, kana so ka yi mana wasiya cikin wannan wa'azi, ka yi mana wasiya, don muna jin wa'azin nan kamar wa'azin mai ban kwana da mutanensa. Manzo Allah ya ce ina muku wasiya cewa ku ji tsoron Allah, ku yi da'a, ku yi biyayya ga shugaban da aka naɗa muku, ko da bawa ne ba habshi. Ina so in gaya muku, duk wanda ya yi doguwar rayuwa a wannan duniya, wallahi zai ga saɓani mai yawa, in ji manzon Allah. Zai ga saɓani mai yawa. Sai annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, ina muku umarni ku riƙe sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, kuma ku riƙe sunnar halifofina shiryayyu da za su biyo ni a baya. Suwaye shiryayyu? Suwaye halifofin Annabi Muhammad? Ina ce halifa na farko shine Abdullahi dan Mas'ud ko? Halifan manzon Allah na farko, okay, ba Abdullahi dan Mas'ud ba, ina jin Abu Huraira ne. Abu Huraira shine halifa na farko ko? Wane ne? O, ashe kowa ya fahimci Abubakar da shine halifan farko ko? Waye halifa na biyu? Waye halifa na uku? To su ne annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wato na umarce ku da bin sunnata da sunnar halifofina da ke bayana, tamassaku biha, ku riƙe sunnan nan, wa addu alaiha bin nawajiz, ku cije sunnar Manzon Allah da haƙuran ku na ciki, kar ku bari a raba ku da sunna, kar ku bari a raba ku da sunnar Annabi Muhammad. Sai annabi ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedin ku da abubuwan da aka kakaro aka shigo da su cikin addini. Duk abin da aka kakaro aka shigo da shi cikin addini wanda ba annabi ne ya karantar da shi ba, to suna ne bid'a. Ita ko bid'a, in ji manzon Allah, ya ce bacewa ce. Allah ya yarda da ku, Ku aikata abubuwa guda uku. Hadisin Abu Huraira ya ce annabi ya ce abubuwa guda uku Allah yana yarda da ku in kuka yi shi, kuma yana kyamar abubuwa guda uku. Allah yana amincewa da ku, ku bauta masa, kar ku hada shi da kowa, shi kadai za a bauta ma. Ku yi riko da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku rabu, ku hada kanku waje guda. Wallahi Qur'ani kadai ke hada kan mutane jama'a, sunnar Manzon Allah kadai ke hada kan mutane. Sai manzon Allah ya ce ku hada kanku, ku riƙe giyan Allah guda ɗaya, kada ku rabu. Allah yana kyamatar gaddama da jayayya da tada jijiyar waya tsakaninku, da yawan tambaya ga abin da ba shi da amfani, da ainihin wato ɓata dukiya ga abin da ba shi da amfani. Annabi ya ce na bar muku yaggiya guda biyu, in kuka riƙe shi ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da sunnata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aisha matar Annabi Muhammad ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya aikata wani abin da babu umarninmu a ciki, to za a maida mai da kaya ne ran tashin kiyama. Duk abin da ka yi wanda ba annabi ne ya ce je ka yi ba, sunnar Manzon Allah abubuwa guda nawa ne? Guda uku ne. Umarnin da manzon Allah ya ba da, ba shi ake ce ma hadisi ba, annabi ya ba da umarni a yi abu. Na biyu, annabi ya gani ana yi, bai ce koyi ba, yi shiru. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, jama'a su gani. Wannan aiki da manzon Allah ya sunan shi sunna. Waɗanga abubuwa guda uku su ne sunnoni, su ake ce ma sunnar Manzon Allah. Malamai suna da bayanai a ciki, an yi dogayen bayanai, amma dai a dunkule waɗannan su ne sunna. Jama'a ina fata mun gane wannan. Aikin sahabi shi ma sunna ne? Aikin sahabin manzon Allah ba ya zama sunna sai ya cika sharaɗi guda uku. Sai aikin sahabi sai ya cika sharaɗi uku sannan ya zama sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sahabin duk da ya yi wani aiki, to sai an auna sahabin. Shin wannan sahabin yana cikin fuqaha min sahaba? Yana cikin manyan sahabbai masu fahimta, masu zurfin, masu ƙwaƙwalwa mai zurfi? Eh, to ɗaya yana da sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, wanga aiki da ya yi bai ci karo da Ƙur'ani ko sunnar Manzon Allah ba? Bai ci karo da Ƙur'ani ba, bai ci karo da sunna ba. Na uku, shin sahabban annabi sun gani kuma suka ƙyale, ba wanda ya ce komi, ba wanda ya mai gaddama? Eh, ba wanda ya masa gaddama. Shikenan magana ta ƙare, aikin da ya tabbata sunna ce ta manzon Allah. In ba haka ba, sahabi ko sahabi ya aiki ba a yi sai in an tabbatar yana da dalili, don ba shi an ka aiko maka ba, manzon Allah aka aiko. Da haka Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasul. Ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga Annabi Muhammad, ku yi da'a ga shugabanninku sarakuna da shugabanninku limamai da shugabanninku na addini. Allah ya ce ku yi musu biyayya, ku yi musu da'a. Sarki ya aika yana kira ka, kace ban zuwa, kace saboda me? Kace wari Nana tare mun ka tashi da shi. Wannan ba shi ka ba nan ake magana ba, ana gaya maka inuwar Allah ne a bayan ƙasa, dole ka saurare shi. Allah ne ya ce kai mai biyayya. Jama'a ina fata mun gane wannan. Kun zo gaban sarki, ku ya gaisa da ku, ba Allah ya ce ku mai biyayya ba? Sai ya ce to kowa ya cire wando da riga ya je ya sallah masallaci tsirara. Yayi? Sai ku ce to ranka ya daɗe, nan fa ina ganin ba gonarka bace wannan, inda akwai aikin da zaka samu a samu, amma dai wannan a cire riga a yi sallah zindir gaskiya ba mu san wannan ba. To kaga an raba gari da sarki ko? Yawwa, amma da kuka zo sai ya ce to ina muku barka da zuwa jama'a, Allah ya muku albarka. Ga sallah ta matso, akwai damuwoyi ga nan gari, akwai damuwoyi da matsaloli iri daban-daban. Da haka ina so jama'a mu duba matsalar garin nan. Masallacinmu na Idi ya yi haki, kuma muna buƙatar ƙarin fili. Filin wani na kusa da wurin kuma ya ce zai saida. Da haka duk wanda adda hali, don Allah muna neman taimako mu ƙara a har hada a samu fili, saboda hili ya muna karanci. Wannan alheri ne ko sharri? To kaga dole a bi umarnin sarki, kowa ya kawo gudunmawa. Shi yasa Allah ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin. Na'am.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi cikin mafi yawancin ganawa da tattaunawa da mutane suke yi, illa man amara bi sadaqatin, sai tattaunawa da aka tattauna don a kawo sadaka, ai wani aiki na alkhairi, aw ma'rufin, ko wani aiki na alkhairi, aw islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. Sarki ya kira ku, liman ya kira ku, shugaban ƙungiya ya kira ku, wani mai dattijo ya kira ku, malamin ku ya kira ku, wani babban mutum da ake ganin darajar shi ya kira ku, ku taho mana, me yake faruwa? Rikici da ke tsakaninka da wani, ina so a tattauna a warware shi. Allah ya ce in ba nan guda uku nan ba, babu alkhairi cikin sauran haɗuwa. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Kalmar ma'ruf abubuwa da yawa sun shiga. Aw islahin bainan nas. Allah ya ce duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan don neman yardan Allah, wa man yaf'al zalika ko wa man yaf'al zalika ibtiga wajhi, aha, wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillah, yawa duk wanda ya haka dan neman yardan Allah, yayi ne don Allah ya biya shi, to ya sani yana da tanadi na musamman da Allah ya ajiye ran tashin kiyama. Kenan kun ga wannan ana lurar da mutane yin abin da ya shafi Qur'ani, ya shafi hadisin Annabi Muhammad, biyayya gare su dole ne. Mataki na uku, dole ne a yi biyayya ga me? Ga ijma'in malamai. Su ne abubuwa da ake bautan Allah da su guda uku. Amma duk wanda ya hita daga cikin layin nan, to ya bar Allah, ya bar manzon Allah, kuma babu biyayya a ciki. Shi yasa malamai Ahadari, Allah ya masa gafara, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fi. Ba shi kamata ga mutum musulmi ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. Amma kana aiki baka san me Allah ya ce ba, baka san me manzon Allah ya ce ba, wani ne ya dora ka a kai. Wallahi wata rana in ka ji wani abu sai ya baka tausayi. Akwai wani ɗalibi cikin ɗalibai na, a wata yarinya muna ɗan wasa da ita, ita ƙaramar yarinya ce haka, ta fito makaranta, sai ta ce yanzu mun ka gama maka addu'a. Ni ce ni? Ta ce i. Ni ce wace addu'a kuka yi mini? Ta ce malam ya yi maka addu'a, Allah sa in ka hau titi tirila ta kashe ka. To kaga ita yarinya ce bar san siri ba. Na ce to addu'ar da an kai min kenan? Ta ce ni ce to ni ko ina miki addu'a Allah ya sake aure Ahlus sunna. Ta ce to Allah ya kiyaye. Ai ina tabbatar maka ku maganan aljanna ba ku da rabo cikin aljanna. Na ce saboda bai? Ta ce haka malam ya ce masu. Karama ce, ba san ciwon kanta balle ta iya ɓoye. Eh, na ce a malam ya ce miki ba mu da rabo? Ta ce ni ce to mun gode Allah, inda Allah ne ya ce ba mu da rabo to nan matsala take, amma tunda malam ne ya faɗa ba mu da matsala. Amma me yasa malam ya ce ba mu da rabo? Ta ce ai malam ce musu yayi, kaga handset ɗin ga, kana da handset nan? Nace ina da. Hito da ita. Sai na ciro, na ce gata. Ta ce to malam ya daga handset ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi an matsayin waya. Na ce to ina so in ji labarin, kaga bai kamata in tsaya in yi wani abu ba. Na ce to shi an matsayin waya, sai aka yi mai? Tace Shehu Tijjani shi an batur, in babu batur tana kunnawa? Na ce ba ta kunnawa, gaskiya ke faɗi. Ta ce to ga waya ga batur suna aiki, ana buga waya? Na ce ba a bugawa. Ta ce to sai an sa layi. Na ce to wa Allah? Ta ce akai ma ka sani. Na ce annabi? Ta ce ina, Shehu Ibrahim shi Allah shi ka haɗa mutane. Ku duba wannan karatun saboda Allah. Yanzu wannan akwai alaƙa cikin ayat Qur'ani da shi? Akwai alaƙar hadisi da shi? Akwai ijma'i? Amma ku duba, annabi shine waya. Wayan nan ba in babu batur hanko ce, ba ta da amfani. Kenan in babu Turjani, musulunci ba shi da amfani. Amma ita kwakwalo tunda ya yarinya ce, hankalinta bai nuna mata wannan. Shi ko dabban da ya faɗi wannan, kaga ya kamata a ce yana da hankali ko? In babu batur waya ba ta da amfani. To an sa batur din ta yi amfani, amma ba a bugawa don ba layin bugawa. In babu layi baka kiran kowa, ba da layi ake haɗa mutane ba. Sai na ce mata to wa an momiri, tunda ana sa momiri ciki ko a sa wa'azi a sa karatu ka? Tace ba ta sani ba. Tace to gobe in ki koma ki tambayo, ki ce ke ji ga waya Ga batur, ga layi, amma an tambaye ki mi an mobili, malam ya gaya maki. To kun ga yanzu haka za ta taso. Ita an koya mata wannan abin da take kallo, bawan Allah nan wani jigo ne a cikin addini wanda in babu shi addini bai yi. Akwai matsala ko babu? Akwai wani ɗalibi nawa, na tura shi wata makaranta da na buɗe, na fara karantawa wurin, sai ni ce je ya riƙe makarantan. Da ya tara yaran sai ya ce yana da tambaya, wanda Allah wa zai gaya mai halifan manzon Allah na farko? Sai wani ya ɗaga hannu ya ce gani nan. Ya ce waye halifan manzon Allah na farko? Ce Shehu Tijjani. Bala'in da ya rufe muke nan ba shine ake bi titi, ban san nan garin ko ana yin wannan ba. A bi titi ana kiɗi ana rawa. Shi yaron abin da ake gwada mai bai san Abubakar ba, bai fa san Umar ba, bai san sahabi ko ɗaya ba, Shehu aka nuna mishi. Da haka da sunan Shehu zai tashi, ba shi da laifi ko ya mai an kai. Shi yasa muke ta fata sarakunan mu su tashi tsaye, su tashi tsaye irin waɗanga abubuwan. Wallahi dole sai an tasan musu tsaye. Masu yin wannan ba malaman addini ba ne. A tasan musu tsaye, a nuna musu ba daidai ba ne. Wanga abubuwa wani abubuwa ne wanda aka shigo da shi. Mu garin wallahi har da matan aure ake rali, wallahi har da matan aure ana rawa ana cashewa akan titi. Bayan an yi bara bana ne, bayan an dawo wani ya dawo yana cewa kai kai har ka ga wallahi ko babu karatu wallahi wanga abu bai kama da addini ba tsakani da Allah. Ana rawa, ana jijjiga duwawu, ana girgiza gaba, ana runguman maza akan titi jama'a, har da matan aure. Wannan bala'i wani irin bala'i ne? Wallahi dole sai sarakuna sun shigo ciki. Malamai iyakar su wa'azi, sarakuna ne za su tashi in suka ce ba su yadda ba, wallahi dole a bari, dole a bari. Daga baya ne ban da ba ni ba dan dariƙa ba ne a da. Shekaru na nawa ciki? Ai na da cikin ɗariƙa, ina ɗariƙar. Me yasa na barota? Duk wanda ya san ɗariƙa a da, wazifa ma in za a yi a masallaci ake zaunawa, a mai daga ba gabas ana yi cikin tsanaki. Daga baya aka ƙaro da shinhiɗa kyalle, kuma aka ƙirƙiro mai ƙarya aka kare shi, sai a shinhiɗa kyalle sai a kewaye. Daga baya aka samu 'yan bani na iya suka fara ana yi ana jijjiga kai, ana yi ana jijjiga kai. An gama daga baya aka bani 'yan samu 'yan bani na iya, 'yan an gama a hita waje a titika gaba ana rawa har abin ya buɗe ya lalace. Ai sun rabu da yawa, akwai 'yan islahu, akwai 'yan wani. 'Yan islahun nan suna wannan shigantakar ba su yi, su suka yi a koma yadda aka faro baya, kuma bai yi, bai yi matsala dai. Ai shi izala kuma tona musu asiri take yi, don in ka yi magana cewa za a kawo dalili, hatu burhanakum in kuntum, baka da kuma wani dalili. Yanzu tun yaushe ake ƙoƙarin kare maulidin nan? Shekara nawa? Duk shekara sai ka ji an kawo wata sabuwar hujja. Mu ko in muka faɗi hujja guda, ita ɗaya ce guda ɗaya, saboda tana Qur'ani, tana hadisi, tana ijma'in malamai, magana ta ƙare, babu canji, guda ɗaya ce. Shi ko tashi ba ta a Qur'ani, ba ta a hadisi, ba ta a ijma'i, da ka iya kawo ya gaba a yadda ba sai kawo wata. Mun taɓa haɗuwa a Kanji lokacin yana ɗariƙa da ɗan gidan Shehu Ibrahim, Shehu Abdul Ahad. Ya zo Najeriya, Kanji muka yi maulidi tare da shi. Da ya zo ana tambayansa, ‘yan izala sun ce bugun gaba a wurin zikiri ba shi da kyau. Ya ce ƙarya suke yi. Ya ce abu na farko, Mali ga yadda suke nasu, Ghana ga yadda suke yin nasu, Niger ga yadda suke yin nasu, kowace ƙasa da yadda take yin zikirinta, don haka wannan ba laihi ba ne. Akramakallah, aya ce, hadisi ne, kaga labari ɗaya babu. Wallahi wannan na daga cikin abin da ya fara saka min kokonto a cikin wannan al'amari tun daga wancan lokaci, saboda na ji an ce ga ɗan gidan Shehu Ibrahim Kaula ya zo, kuma gashi an yi tambaya babu ansa, kawai dambala ɗaya mana. To irin wannan kamata ya yi mutum ya tsaya ya natsu. Iyayenmu da kakanni karatun da suka yi, karatun ƙawa'idi, Ahadari, Ishimawi da sauransu, shi sun kai, kuma har yanzu da wannan littafai da su ake bautawa Allah. Mina na Allah hin bari littafai, me yasa an ka bar su aka koma ana wajen shirme? Ya kamata a tsaya kan littafan mana. Mu muna nan wajen littafan, ba mu ce dole nan ɗaya na hujja take ba, akwai wasu wurare, amma idan mutum na da wani dalili akan abin da ya karanta sai ya kawo ya taimaki al'umma. Allah ya mana jagora. Ana za mu tsaya sai gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure da muka samu Allah ya bai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.